Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin a rana irin ta yau daga tarihi.ng tare da Maude Rabiu Gwadabe. A ranar 7 ga Yunin shekara ta 2000 ne Allah ya wa fitaccen ɗan wasan kwaikwayo Mansur Kwalli rasuwa. Fitattun sunayen da Mansur Kwalli ya shahara da su sun haɗa da Gaso Rogo da Garuje. Asalinsa dai mutumin Sokoto ne, amma ya zo na unguwar Kwalli da ke birnin Kano. Ya fara wasan kwaikwayo a ƙungiyar Maitama Sule Drama Club tun kafin a buɗe gidan talabijin na farko a Kano a shekarar 1976. A shekarar 1977 ne ya fara diramar gidan talabijin a NTA Kano, inda yake fitowa a Gaso Rogo tare da abokin birminsa Karo da Goma. Da shi kuma aka buɗe sashen dirama na tashar CTV 67 mallakin gwamnatin jihar Kano. Sun fara aiki ne tare da Bashir na Yaya ɗan Magori da Garba Ili ɗan Kurma a ƙarƙashin shugabancin Salisu Galadanci. A nan ne ya riƙa fitowa a matsayin Garuje a cikin shirin Kuliya Manta Sabo, wanda shi da na Manga kan fito a matsayin yaran gidan Umar Gaya, wato Alhaji Buguzum. Marigayin ya shugabanci ƙungiyar fitattun 'yan wasan Hausa wacce aka kafa a shekarar 1995. Kuma abokan hulɗarsa sun yi masa shaida a matsayin mutum mai gaskiya wanda yake aiki gaba gaɗi, ba tsoron komai kuma ba shayin kowa. A rana irin ta yau ne kuma, wato 7 ga watan Yunin shekara ta 2000, Allah ya masa rasuwa, da fatan Allah ya ji kansa da gafara. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku kasance da tarihi.ng a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.